Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin bogi, kashi na 10. Cike da murnar kalamansa mai gari ya ce, "Ai sai mu je ko?" Dama mutane sun kewaye ta, in ji mahaifiyar. Amma kowa cewa yake ai mata babban malamin Larabawa ce, daga ya zo komai ya ƙare. Baki mai gari ya washe ya ce, "Shi yasa nake alfahari da shi a garin nan. Allah ya tarfa wa garin mu nono." Sheikh Aransa ya ce, "Ai dama ba wahala, lallai sai kwaɗayi. Haka kawai garin neman gida in je in rasa ido. Ni ban amfani kuɗin da na tara ba in rasa abin da kuɗin ba zai siya min ba. Amma ya na iya, haka zan ringa tara ara ta daka. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai." A fili ya ce, "Ai kar ku damu mai gari, ai mu ko a ƙasashen Larabawa ba mu san tsoro ba. Zan yi ta baya wa mutanen garin nan magani, mata na ba su na gyaran aure, kai kowa sai ya samu abin da yake nema." Sirkar da mai gari suka yi kabbara jin farcinsa. Tana murna yadda ta samu mijin nuna wa sa'a. Ɗaki ya shiga ya ɗauko magani, ya ɗauko dogon carbinsa ya fito. Sirkar Shek ta ce, "Ai Allah ya kawo mana ƙarshen wahala." Yi wahala mana. Da asubar fari idan aljanna suka tashi, kowa na gidan nan sai jikinsa ya faɗa masa. Haka zaka ji saukar duka da dorina. Gaba ɗaya sai ya ƙara kiɗimewa. Zuwa yanzu ya gama tabbatarwa cewa matsala ya aura. Wato har tana duka. Tsabar baya hayyacinsa sai bayansa a haka. Mai gari da ya waiwayo ce, "Subhanallahi, ya Shek, kana lafiya kuwa? Baka saka takalmi ba." Cike da wayan cewa ya ce, "Ashe, ashe, duk saurin zuwa neman wa amarya lafiya ne." A ransa ya ce lalle akwai lauje a cikin naɗi. Yau na yadda cewa dalili ne kaɗai yake sa a leƙa gaban sarka. Takalmi ya ɗauko lokacin da suka doshi gida, sai haɗuwa da jama'a suke a hanya ana girmama Shek. Ban san cewa baya gane abin da suke faɗa ba ma. Shi hankalinsa baya jikinsa, musamman da suka kusa shiga gida. Suka ringa jin wani kururuwa da iface-iface. A zaure suka tsaya. Shek zuwa yanzu ko magana baya iya yi ta fito sosai. Sai jan tarbi da yake ta faman yi yana addu'a a ransa. Allah ya ɗora shi akan aljanin nan. Shi yanzu so yake ci gaba da bayar da magunguna, amma batun aljanin nan ba so yake yi ba. Sai tashin hayaniyar da suke ji mata a cikin gidan. Jim kaɗan sai ga sarkar Shek ɗin ta dawo tana cewa, "Bismillah ku, ai ga ta can ma jikin ya matsa." Amma abin mamaki sunan Shek take ta faman faɗa. Shek da ya faɗuwa gaba an ce ana kiran sunansa, sai ya zaton ko dai sunansa na asali ta faɗa, wato Ibra. Tunda ya san su aljanu babu abin da ban sani ba. Da ɗan dalili cewa ya ce, "Subhanallah, wani sunan daga ciki?" Ta ce, Shek kawai take cewa, amma idanunta a rufe. Ɓoye ajiyar zuciya ya sauke, ya shiga gaba suna biye da shi. Duk mata ne da alama 'yan taron biki ne da kuma kai amarya. Ɗakin da take kara ɗin ihun ne wanda sai da aka rufe daga windo ake leƙenta. Mai gari ne ya ja ya tsaya yana mai cewa, "To ya Shek, a fito lafiya." Ibshek yi ina jin faɗuwar gaba tana ratsa dukkanin gaɓoɓin jikinsa da zuciyarsa. Amma kai dole ya gyaɗa masa kai yana mai faɗin, "Insha Allah." Haka sarkar tasa ta buɗe masa ƙofa ya shige, har da rufin ƙofar. Tana kwance da ran sai wani gurnani take tana surutai da ihu. Gaban sai na tsananta bugu ya haɗe wani yawu ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ya faɗa da ƙarfi. Kamar da jira suke sai ya ji ɗif kamar an ɗauke wuta. Murmushi a ransa yana faɗin, "Ashe dai kuɗin ma matsorata ne kamar ni. Yanzu kuwa za ku faɗa wa 'yan garinku, don wallahi sai na muru faɗuwa gaban da kuka saka ni, sai na ba ku wuju-wuju, mu zuba mu gani." Ya faɗa a zuciya sai na ajiye maganin da ya taho da shi, carbinsa da kuma hiraminsa, ya naɗe hannun jallabiyarsa. A can tsakar gida kuwa jin ta yi shiru sai aka shiga kuskus, kowa yana murna. Ana yaba wa malami daga ƙasar Larabawa. Mahaifiyarta ta ce, "Kai jama'a, aiki ga mai ƙare ka. Ashe dai duk ihun da suke bayan hari, kaji dai ya fara maganin su." Mai gari ya ce, "Yau dama me zai gagara? Ai da yake ji da gani, yarki ta yi babbar sa'a. A saboda yanzu nan zaki ji ya fitar da su. Ki hatta nonuwan da dole su dawo mata da su." Wannan maganar da suka yi a kunnen Shek da yake suna ƙofar ɗakin ne. Shek jin haka sai ya ƙara ƙaimi. Ya leƙa ta windo yana cewa, "A samu murɗiga murɗigan bulali guda 5. Wannan dole sai sun ci ubansu," ya faɗa da murya Hausar Larabcinsa. Da sauri mai gari ya saka samari suka ciro darbejiyar ƙofar gida, aka miƙa wa Shek. Nan da nan sai ya hau karatun suratul Fatiha, ita kaɗai ya karanta, har lokacin da ya bata ƙara ko motsi ba. Ta yi ɗif. Kowa ba ta ciwo komai, sai dai yanzu ta buɗe idanuwanta sun yi fari ƙal kamar na gawa. Ganin haka ya hau zubgarta da bulalar, yana faɗin, Za ku fita ko sai na koya muku hankali? Sai na nuna muku kudu ba arewa ba ce. Matar malamin ƙasar Yaman za ku ɗauke wa mashaya? Bakin ciki kuke yi min kar in angwance? Ya faɗa yana rabka mata bulala. Sai da bulala uku ta karye duk ya mata burɗu-ruɗu da jiki. Ya ɗaga ta uku zai zabga mata, sai gani ta miƙe a fusace. Yanayin da ta iso kansa sai da hanjin cikinsa ya kaɗa. Bulala ta riƙe, bai an karɓa ya ji ta warke. Ja ɗaya ta yi bulala sai ga shaka ƙasa yana zare ido cike da tsoro, gabansa yana bugawa. Ɗagawa ta tsula masa. Tsaban da zafin ya shige sa tsalle ɗaya sai gashi a gefen gado. Ta kuɗe ta sai ga ta tsakiyar gadon. Ta ɗaga bulala tana rama dukan da ya mata. Amma saboda kar a gano lawansa bai wani ihu ba ko wani furucin da zai sa a gane halin da yake ciki. Mai gari ne cikin daga murya ya ce, "Aikinka yana kyau Shek, kar ka bari sai sun dawo maka da abubuwan nan masu muhimmanci a jikin mace." Shek da kire da kukan da yake ƙoƙarin ƙwace masa ya ce, "Ai sai mun maido." Bai karasa faɗa ba ta bige masa baki tana zare ido. Yana kallon ta ya san ba hayyacinta take ba. Shin mata ta yi fito daga lungun gadon sai ga shi a tsakiyar ɗakin. Farɗo ta yana ɗaukar ɗaya bulala ya zabga mata. Sai ta zube akan gadon. Idanunsa ƙur a ƙirjinta. Ya ga wayan babu press kamar ƙirjin yara. Baki ya buɗe yana karanta ƙulhuwan lawa ahad yana zabga mata bulala yana cewa, "Kuma ido mata da nonon da kuka ɗauke, kuma ido mata da shi na ce, kuma ido da shi aka ce." Bai rufe bakinsa ba me zai ji? Wani abu ya ji kamar an hura masa iska a ƙirjinsa. Kafin ka ce kwabo sai ya ga tudu. Dandanan sai ga breast ɗin duka biya ƙirjin Shekul Yemen. Idanu ya zaro cike da fargaba. A zuciyarsa ya wucewa ƙirjinta nake nufi fa aljanu. Ƙirjinta nake nufi kuma ba ƙirjina ba. Na shiga uku ni Ibarji kan inna. Ya faɗa yana kai hannu cike da tashin hankali ya shafo ƙirjin. Breast ne ya ji tamkar ƙirjin mace. Momi. Shigewa ɗakin daɗi ta yi, kasancewa fitila a kashe, sai kawai ta darfafa kan gado. Cike da shauƙin soyayya ta ɗare gada. Sai dai wani abu da ya ratsa ƙwaƙwalwarta shine jin gadon kamar ma wayan yake babu kowa a kai. Ma'ana kamar dai ita kaɗai ce ta hau gadon yanzu a haka. Mamaki da al'ajabi suka haɗe lokaci guda a kunyarta. Tambayoyi da tunani barkatai suna zuba da marwa a ƙwaƙwalwar tata. Da yake tana duk da zuwa ƙofar ɗakin ta kashe fitilar wayarta saboda ta fi so sai ta hau gadon ya san da zuwanta. Hannu ta kai ta gama zagaye kan gadon amma babu alamar mutum. Fitilar wayar ta kunna sai yanzu idanunta suka ƙara tabbatar mata cewa baya kan gadon. A zuciyarta ta ce, "To ko dai yana ban ɗaki?" Wata zuciyar ta ce, "Ko ban ɗakin ne ba zai kunna fitilar ɗakin ba? Sannan ita ma ta ban ɗaki ba zai kunna ta ba?" Kafafunta ta zaro daga kan gadon, ban ɗakin ta nufa, bata kunna fitilar ban ɗakin ba sai ta yi amfani da fitilar waya. Amma sai ta ga babu shi babu alamarsa. Haka ta nufi ƙofar ɗakin ta dawo ta zauna. Nazari take yi, amma kunyarta ta ƙi bata haɗin kan gano inda mai gidan nata yake. Fitilar wayar ta kashe tana jiran ta ga ta inda zai fito. Dadi kuwa safari tas ya fara haurowa sama. Fitilar wayarsa a kashe saboda kar a samu akasin lissafi. Sadaf sadaf ya zo ya wuce ƙofar ɗakin Hajiya. Ganin fitila a kashe a zuciyarsa ya ce, "Haka sarakan bacci, ana can ana fama." Ni ai da yake da nauyin baccin nan gaba ta kai ni gobarar titi. Ya faɗa a zuciyarsa yana kama hannun ƙofar ɗakin nasa ya buɗe ƙofar. Mami da take zaune sai da ta ci gabanta ya faɗi saboda bata tsammace shi ba. Sannan bata kawo cewa zai shigo a duhu bai kunna fitila ko da ta wayarsa bace. Ibte kamar bata cikin ɗakin. Dadi ko yana shigowa yayi wata miƙa yana salati tare da sakin doguwar hamma biyan bashin baccin da bai yi ba a daren jiya. Kan gadon ya nufa kasancewa ba ta wajen da Mumi take zaune ba ne. Har ya hau gadon bai san tana zaune ba. Sai ya ja fulo ya tada kansa yana sakin wata hamma a karo na biyu. Hannu ta ɗan miƙa ta sauke a jikinsa. Gabansa da ya buga da mugun ƙarfi kasancewa bai ma taɓa kawo ciwon Momi ba ce. Gaba ɗaya sai razana. Fitilar wayar ta kunna, a take haske gauraye ɗakin, sai a lokacin idanunsa suka yi tozali da ita. Duk da ya tsorata da kama shi ɗin da ta yi, kuma ya ga fuskar ta ma babu yabo babu fallasa. Amma kuma sai ya maze ya ɗan saita kansa. Momi ita dai haushi inda ya fita da tunanin amsar da zai bata take, amma kuma bata taɓa kawo ciwon wai aure kai, ba ma ta tunanin har zai iya fita daga gidan ba. Cike da tuhuma ta ce, "Alhaji, daga ina haka?" Ta tambaya tana kafe shi da idanu, dan ganin ta harbo jirginsa. Musamman da ta ji wani kamshin turare da ba nashi ba. Yanayin sanyin mai kamshi yasa ta ji tamkar ma turaren na mata ne. Sai dai ba za ta yanke hukunci ba. Kai, zuciyarta ma ba za ta bari ta zargi alhajinta ba. Saboda ta ba shi yadda. Ba ma wanda ne abin jin ba, sai alƙawarin da ta sanya ya ɗauka na dole, akan cewa ba zai mata kishiya ba. Cike da iya sarrafa harshe ya ce, "Ni ke ce ma kika bani tsoro. Kawai sai ki zo cikin duhu ki zauna?" Sai ta ji gaba ɗaya ma ranta ya ɓaci kasancewa tana tambayar sai na tambayar ta. Rai ta haɗe ta ce, "Kai ɗin ma ai a cikin duhun ka fita, da ka dawo ma a duhun ka dawo." Gabansa ne ya ba da ras jin furucinta.
Tunaninsa ko dai shuka ya idan makwarwa, wato Momi ta ga tafiyarsa, ko kuma dai Rahama dama ta gan shi ƙyale shi ta yi, ita ce ta faɗa mata. Wani gumi ne ya karyo masa, ya san in har Rahama ta gan shi amma ta nuna bata gan shi ba, sai da ya fita ta bi sawansa. To tabbas babu abin da za ta ɓoye wa Hajiya. Jarumta ya a raye ce. Haba Hajiya ta, ai na fita ado ne saboda kan kunna haske ki hango daga ɗakin ki. Ki ce na ban miki idanuna ba su rantsa ba, wato ban yi bacci ba. Kuma da na dawo ma wannan dalilin ne ya saka ban kunna hasken ba. Ya faɗa zuciyarsa cike da zulumi, Allah ya sa tarkonsa ya kama tsuntsu. Wani daɗi ne ya baibaye Hajiya, don yanzu kam ta gane komai ma saboda soyayyar ta yi. Wani fararta da idanu ta ce, "To yanzu dai ina ka je?" Hannu ya kai ya shako gashin kanta da babu hula ya ce, "Kawai fa ina kwance na farka nake jin motsi a ƙasa, shine na sauka na duba. Ashe ma dai kunne na ne don ban ga komai ba." Murmushi dai tana cewa, "Kai kan baka son abin da zai taɓa iyalinka." Murmushin jin daɗin samun nasara akan ta yi. Dan ya san tabbas matuƙar ta gano shi, to akwai gagarumin matsala. Ko da kuwa ganin budurwarsa ne, bare kuma a ce matar aure. Auren ma kuma a ɓoye ba tare da saninta ba. Duk da cewa ya san ita ce ta ja koma menene. A ce mace ta ce ita ba za a mata kishiya ba? Wannan san zuciya ne da danne wa namiji haƙƙinsa, tunda Allah ya halatta masa. Washe gari tunda sun yi safiya Hajiya take faman aje a sallama Maruf da kuɗin mota ya kama hanyar ƙauye. Dadi ko da ya gama shirin fita, ya ɗauki Maruf ɗin suka fita tare. Me zami da shi ko ina ba sai gidan Zai. A nan ne yake gabatar da Zai a wajen Maruf. Tunda ita dama ta san shi a bakin Dadi. Dadi ya ce ya zauna a ɗakin baƙi kafin ya gama sama mishi admission a wata ƙasar, inda yake ganin zai dace da cigaba da karatunsa. Ma'ruf ya yi mamakin jin cewa Dadi yana da wata matar bayan ya san babu wanda ya sani, kuma ya san akwai matsala ko dai tashin hankali. Duk da ƙwan ya fashe za a yi ɗan jijjibin yaƙi. Ya ji daɗin cewa Dadi zai fitar da shi ƙasar waje karatu. Wannan ya nuna cewa Dadi har yanzu yana riƙe da zumunci, kuma zuga Hajiya da Rahama ba ta yi tasiri ba. Kuma dama Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo taki ce. Zai da karɓe shi hannu biyu, shi kuma yana girmama ta, duk da cewa ya girme ta, amma kuma tunda dai matar Dadi ce, babu wani batun girmansa. Tunda idan ana dara fitar da uwa ake. Dadi ya kammala masa komai na tafiya, inda zai tafi China nan da kwana 3. Murna kamar zai yi mai. Ashe da rabon ya shiga jirgi. Ana ce zai tafi je Kundu ya mun sallama. Duk da tsaitsaye saboda bai gama shiri ba, har ya je dawo ba su haɗu da Shak ba. Ranar Laraba misalin ƙarfe 2 jirgin sa ya tashi, Zai da Dadi ne suka raka shi har airport. Yana ta farin ciki saboda shi yana son karatu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Rama tana fantama wata, sai samari take yi kala-kala 'ya'yan masu faɗa aji. Dan ita ta ƙi jinin masu ƙaramin ƙarfi 'ya'yan Malam Shehu. A ɓangaren Dadi kuwa har yanzu yana ta cin karensa babu babbaka. Don babu ranar da za ta zo ta faɗi bai kwana a gidan amarya ba. Ita kuma Momi da yake hoti hoce ba ta taɓa lura ba. Saboda idan ta je ta hangami baki sai bacci. Ba ta taɓa sanin abin da yake wakana ba. Sannan ba su da masaniya akan tafiyar Ma'aruf karatu, su duk tunaninsu yana can ƙauye. Dan Momi takan ce Ma'aruf ana can ƙauye an kama sana'ar sayar da rake. Ranar wata Juma'a ce Momi tana kwance bayan ta dawo daga fitsari, bacci bai ɗauke ta ba. Sai ta ji kamar alama hayuwa saman bena. Shiru tai tana son gano cewa ko dai kunnenta ne. Amma sai bata kawo komai ba. Tana dai kasa kunne tana jiran ta bambance. Kamar daga sama haka ta ji ƙara buɗewar ƙofar ɗakin Dadi. Mamaki ne masauki a kwanyarta. Zaune ta tashi. Amma yau kawai sai ta ji tana son sanin me ya saukar da shi ƙasa. Dan zuciyarta ma ta fara waswasi, wato shi ya fara mata bita ko dai ɓangaren masu aiki yake zuwa. Ba kuma yasa wannan zargin ya ɗarsa a zuciyarta ba, sai furucin wata ƙawarta da ta ce mata, ba a gane gaban namiji bare bayansa. Haka ta faɗa mata bayan ta ba ta labarin cewa ba zai mata kishiya ba. Kuma shi mata ma ba su ishe shi kallo ba. Da sanda ta sako, duk da tana masa zato mai kyau. Amma kuma dai tana son idan ta yi abin da za ta yi din, ta tarar da shi akan gaskiya. Abin da bayan sa ta fara wannan tunanin, sai tunawa da ta yi da wannan ranar ma da kamar wannan lokacin ne ya dawo. Inda ya ce mata ƙasa ya sauka ya ji motsi. Ana ta ganin ai ba kunnen maciji ne da shi ba, da za a ce kowane ƙaramin motsi ya ji a kunnensa. Jinginuwa ta yi a jikin windo tana ɗan ɗaga labule, a zuciyarta tana cewa idan ka ji ana cewa rakani in ya kashi to tabbas kashin ba gudawa ba ne. A daidai lokacin da ta ɗaga labule Dadi yana dab da shiga ɗakinsa. Abin da ya ɗore mata kai kuma shine yadda yake wani sanda yana waige-waige. Alamomin rashin gaskiya dai sun bayyana ƙarara a yanayinsa. Gabanta ne yake faɗuwa, amma haka ta daure tana kallon sa har ya shige ɗakin. Kuma a duhu bai kunna fitilar waya ba, ko kuma fitilar ɗakin. To in ba babu gaskiya a tare da shi ba me ya saka zai yi haka? Sai da ta bari ya ɗan jima da shiga, sai ta buɗe ta ƙofar ta fito. Dadi da ya shagala da yin waya da Zai, bai ma san Hajiya ta buɗe ƙofa ba, dan baya cikin nutsuwar da zai ji ƙaran ƙofar. Sai da ta zo za ta buɗe ƙofar ta ji daren maganarsa.
Sai dai bata ji me yake cewa ba. Mamaki take da wa za su yi waya a doshin asuban nan. Ƙofar ta murɗa. Dadi da yake waya danne wayar da sauri ta ɗauke. Idanu ya rufe kamar mai baccin ƙarya. Fitilar ta kunna, abin mamaki har da munshari yake saki. Wannan ne dalilin da ya saka ta fara jefa masa ayar tambaya a ranta. Tana tunanin wani irin sake ne wannan ta yi a cikin gidanta. Sai yanzu ne ma take mamakin yadda Alhajin baya kula fushin ta zo ɗakin nasa. Wanda a can baya ba sa ɗaukan wannan tsawon lokacin ba tare da sun kusanci juna ba. Amma sai yanzu ta lura da ita da babu duk ɗaya. Bata san cewa sabuwar fulawa ya samu yake ban ruwa ba. Inda ya mata bariki, ita ma barikin ta masa, gaban gadon ta ƙarasa ta ɗan buga ƙafarsa, tana kiran sunansa. Idanu ya buɗe da kyar yana wani ƙanƙance su, irin na mai bacci. Sai ta jona haushin sama, inda ta ga zai munafunce ta. Dan washe fuska ta tana masa murmushi. Take cewa ya tashi lokacin sallah yayi. Ko kunya haka ya tashi yana wani mutsukan idanu. Duk da ta san ba amma fara kiran sallah ba, amma dai dama ta zo ne don ta tabbatar da baccin makaho. Da a ce yana da gaskiya, Dadi ba zai yi baccin ƙarya ba. Sai dai ta ci alwashin sai ta gano abin da yake sauka yayi a ƙasa. Ɗakin da ta juya ta koma, shi kuma ya shiga ban ɗaki, yana sauke ajiyar zuciya kuɓuta. Dan shi ana shi tunanin ko ta je yana waya ne, dan bai taɓa kawo cewa ta ga shigowarsa ba, bari har ya tunanin ta je yana waya. Ya san ba zai yi ta yi shiru ba. Bata sauya masa ba, ko a fuska bata nuna masa ba. Sai dai ta ɗauki alƙawarin sai ta ƙure motarsa gudu. Sai da dare ta hau ƙauye kwana a ɗakinta, amma fa ya ƙi. Yana cewa shi katifiyar ɗakin ce baya so. Da ta nuna cewa ko ɗakinsa za su je, sai ta ga ya ɗan basar da zancen. Ita kuwa bata wani nuna masa ta damu ba, sai kawai ta kwanta a nata ɗakin. Ya mata sallama ya fita ya rufe ƙofar. Yadda daga rana haka ta ga dare, tana jiran ta ga abin da zai faru. Har ta fara ganin laifin kanta da kanta, cewa ta zargi mijinta. Kamar daga sama ta ji an buɗe ƙofar ɗakinsa, Bizigir ta miƙe zaune daga kwanciyar da take ba tare da ta shirya wa hakan ba. A hankali ta lallaɓo ta zo windo sai gashi ya fita. Tana nan tsaye ta ji ya buɗe ƙofar falon ƙasa. Shi ma dan idanunta biyu shi ya saka ta ji, kuma saboda ta kasa kunne. Gabanta ne ya tsananta bugu, tana jin faɗuwar gaba. Dan zuwa yanzu ta tabbatar da cewa wajen 'yan aiki yake zuwa. Inda dai babu abin da zai fitar da shi da daddare. Wundan da ake hango harabar gidan ta zo ta leƙo. Sai kawai ta hangi Dadi ta cikin hasken farin wata yana ta sauri. Kallonsa take yi hawaye cike da fuskarta. Dan a halin da take yanzu. Dan a yanzu gani take ko rantsuwa za ta yi cewa biyan bukatarsa ce wajen 'yan aiki yake fitar da shi. Sai dai akalar tunaninta ya sauya ne lokacin da ta ga ya nufi ƙofar fita daga gidan ta baya. A sannan ne kirjinta ya shiga bugu da mugun ƙarfi. Jita hankalinta ya tashi. Da sauri ta bar jikin labulen bayan ta ga fitarsa. A kiɗime ta juyo ta kunna fitilar ɗakin. Haske ya gauraye ko ina. Ƙaramar lokacin jikin madubi ta janyo inda take ajiye mukullai. Da kyar ta samu kullun ƙofar fita daga bayan gidan. Jikinta yana ta kirma saboda jikinta ya bata akwai wani gagarumin abin da yake faruwa. Ko ƙofar ɗakin bata rufe ba, haka ta fito fitilar wayarta a kunne. Da matakala biyu take sauka daga saman benen. Ƙofar falon ma a buɗe ta bari ko takalmi babu a ƙafarta. Ita fatan ta ɗaya shine Allah sa ba hira yake zuwa wajen wata macen ba. Shine baya zuwa sai dare ya tsala saboda gudun ɓacin ranta. Amma wace mace ce za a ce tana fitowa daga gidansa a wannan daren? Sai dai in mutuniyar banza ce. Haka take ta sakawa har ta zo wajen ƙofar. Ganin ƙofa a kulle zarginta ya zama gaskiya. Mukulli ta saka ta buɗe ƙofar. Sai dai ba ta da nutsuwar rufe ƙofar, amma sai ta laɓe ta leƙo. Daga can ta hange shi tsaye da alama wani yake jira. Tana hango shi tana jin tsanarsa a ranta. Wato su iyalansa suna nan suna bacci. Shi kuma lokacin ne safiyarsa ta waye. Wani mashin ne ya tsayar ya hau, suna fara tafiya sai ga wata mata a mota. Nan Hasiya ta tsayar da ita, ko tsoro ma ba ta ji. Matar kasancewar ta likita kuma sama da gidan su Mumin take. Ta fito ne za ta je karɓar haihuwar wata mata. Haka ta ɗauki Mumi ganin kamar ba a hayyacinta take ba. Mashin ɗin ta nuna mata akan cewa ta bi bayan su. Ganin sai kuka take tana mata bayanin abin da ya saka ta biyo bayan mijin nata. Ta tausaya wa Mumin. Sun ɗan tsaya daga ɗan nesa ganin mashin ɗin ya tsaya a ƙofar wani gida. Mumi ta yi mata godiya. Bayan an buɗe wa Dadi ya shige, ta fita daga motar ta ƙarasa a ƙafa. Ganin katangar bata da wani tsayi a ranta ta ce, "In ka ji kana ba za ka iya ba to bai same ka ba ne. Ai yau sai na uwar daka," ta faɗa a zuciyarta tana komawa daga can bayan gidan. Ta kama katangar ta ɗare. Haka ta yi dabara ta dira, amma fargaba abin da za ta tara sai ya sanya bata ji guguwar da mazaunanta suka yi ba. Tashi ta yi saurin laɓewa ganin ana hasko fitila. Sai da ta dakata, mai gadin ne ya zo ya ɗan haske-haske, ya juya bai ganta ba. Da alama bai fuskanci cewa gidan aka duro ba. Ƙofar falon ta lallaɓa ta tura a hankali, jin ba a saka mukulli ba. Zuciyarta tana ta ayyana mata cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Tunda ta yadda da mijinta ashe sake shi kama ganye ta yi.
Sai dai ta ɗaukar kanta alƙawarin za a yi kan mai uwa da wabi, domin ta lura tsugunna ba ta ƙare ba. Amma sai ta nuna musu tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da faranta. Tunda shi Alhaji ganin hadarin nesa zai saka shi ya wanka da kashi. Don ta lura wadatar biki ne tsarki da romo. Tunda har ya iya zuwa wajen wata mace, za ta nuna matar cewa abincin wani guba wani ne. Don abin nasa aikin banza ne shafa lalle a duwawu. Dan hasken da aka bari a falon wanda yake kawowa yana ɗaukewa, haske mai kalar bulu. Ganin falon shiru hakan ya bata tabbacin suna sama. Saman tawo tana jin cewa yau duk sai sun bakunci lahira. A ɗaki na farko ta fara jin magana ƙasa-ƙasa. Murya zai ta ji tana cewa, "Haba kai kuwa, gaskiya yau ka makara ba ka fito da wuri ba. Ka san dai ai bana iya bacci sai da kai. Sai ka je ka tare a gidanka ni ka banni da kewa." Mummy ji ta kamar ta fasa ihu. Dadi ta ji ya ce, "Haba yar lele, ai komai nake hankali na yana kanki. Kin sha gaban duk matan duniya. Ke kaɗai idanuna yake iya gani da kuma hange. Haba amarya mai capacity, amarya kin fi quality. Mu kwanta." Mun ko ƙofar da Mummy ta shi an karar da su suka juyo. Zumburi zai ta miƙe daga cinyar Daɗi. A take idanun Mummy suka sauka a cikin wata 4 na zai, wanda ya kukub a jikinta kamar ƙaramar ƙwarya. Inna ta sallah. Cike da tsoro take kallon sabuwar adda hannun Jummai, gabanta yana faɗuwa. Ta ɗauka sallah jarumin maza ne. Zai iya yin sa dan ganin ya dakatar da Jummai daga wannan barazanar ta mummunan aikin da take son ta yi. Amma sai daga har lokacin yana dafa da marasa, yana ciccire idanu kamar kwartan da aka kama a ɗakin amarya. Jummai ko babu alamar wasa ko kuma yin barazana a kalamanta ko yanayinta. Kana ganin ta kasan iya gaskiyar da take faɗi. Iya abin da yake cikin ranta ne kuwa. Albashin da take ci babu gudu babu ja da baya. Ina zuciyarta ta ce, tabbas in magana sun ce kifin fadama baya gasa da na koyi. Amma wannan mata tana son kawo min cikas a ɗan amarcin da na ɗora rai zan ɗan gwala. Tana son shuka min salalan tsiya. A fili kuma sai ta ce, ha ba Sule, kai wani abu mana. Kana dai jin abin da take faɗa tana neman kawo tsaiko a lamarin kasancewar mu tare. Kuma sanin kanka ne mai gari ya kashe wannan maganar. Kuma maganar ta mutu maras. Wani ya wusule ya haɗiye, ya lura inda bata san abubuwan da suke faruwa a duniya ba. Shi da yake ma'abocin sauraron rediyo babu abin da bai sani ba. Saboda yana jin labaran yadda wasu matan suke yankewa maza mafitsara, musamman akan lamarin kishi. Bari Jummai da haka nan matar a da kane da ita, ba ta barin ta kwana. Yana ɗan saki murmushin yaƙi ya ce, "Haba Tasli, aikin san Jummai akan gaskiyar da take. Hakika saniya ba tawa bace, ke ma kuma kin sani." Wani takaici ne ya rufe Jummai. Jummai Sule yana kiran Inna da Tasli. Wato ta lura maza ba su da gaba ba su da baya, wato sawun keke ne su. Amma in ba haka ba ita yake kiranta Jummai, amma Inna tana tarewa har ya sauya mata ta sallah zuwa Tasli. Inna kuma wani haushin Sule ne ya kama ta, tana ji kamar ta haushi da duka. Yana ji za a mata sigayye da amarcin, amma babu wani katabus da yi. Ita ba ma wannan ne tunaninta ba. Inda makociyar yarinyar nan ta bata kwakwalwar raƙumi ta yi amfani da shi. Gashi yanzu ana neman sakawa ta shiga uku. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan muka zo ƙarshen episode kuma wanda da su za mu yi amfani a gasa domin tantance wacce ta yi nasara. Kada ku manta, like ɗinku a kashi 10 farko shine madubin da za a duba domin ba wa marubuciyar da ta yi nasara a wannan gasa. Ku taimaka wa duk marubuciyar da kuka san cewa labarin ta ya ƙayatar da ku wajen yi mata ruwan like domin ba ta damar cin wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.